To manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi. Ka so manzo Allah fiye da yadda kake son ubanka da mahaifiyarka da 'ya'yanka da siyasarka da kasarka da dukiyarka baki ɗaya, wannasi ajma'ina, da duk baki ɗayan mutane. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mutane duk za su ɗauki kansu su fanshi manzon Allah, to sun yi daidai kenan, ba su yi kasara ba, ba a yi kasara ba. To amma a fanshi manzon Allah lokacin da yake sahabbai kenan. Yanzu za a fanshi manzon Allah, me za a fansa? Zan fanshe shi game da kaza, ma'ana in je in yi mishi gadi kada a zo a yi mishi kaza, ko in na ji an yi kaza in je in za a yi mishi kaza. Yanzu ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin da Allah ya kawo shi ya zo ya yi, ya zo ya gama. A lokacin da yake da raye Allah ya kare shi, ce wallahu ya asimuka minan nas. Wata rana manzo Allah ya gare ce to ku masu yi min gadi, masu yi tsaro na, duk kowa ya je kama gabansa, Allah ya kare ni, ku tafi. Wata baturiya da ta karanta wannan maganan ta ce mutum zai iya yaudari kowa amma ba zai yaudari kanshi ba fa. Mutum zai iya yaudari kowa amma ba zai yaudari kanshi ba. Ya ce su tafi, Allah zai kare shi. Wannan bawan Allah ne, Allah ya san Allah na kare shi, in ba haka ba zai taba yiwuwa haka ba. Da haka ta musulun, abin da yasa ta musulunta ke. An fahimta? Yasa duk sa'an da wata matsala ta tashi game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaukaka in da ce za a ce za ta kara manzo Allah ɗaukaka, sai a ce ta kara masa ɗaukaka kenan. To yanzu wace ɗaukakan me kuma? Bayan an yi ɗaukakan, an tafi, an tafi, an tafi, har Allah ya ɗauki kayansa. Ya ce abin da aka ce na zo na yi, na yi. Hal ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt, Allahumma fashhad. In Allah zai ma shaida kuma, to tambayar su kuma na me? Allah ya ma shaida cewa ka isar da sako, ina za a je a yi shari'a? Gabar Allah. To shi da shaidar ka kuma. To magana ta kare. Shi yasa matsala ta danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fi kowa sanin yadda matsaloli suke tafiya fa. Ma'ana zafin kafirci ne da duhun kafirci shine yake kawo musu wayannan abubuwa da suke yi. Kuma sun ga waɗanda suka yi ba su ci nasara ba, waɗanda suka zo suka yi ba su ci nasara ba, to su ma sun san ba za su taɓa cin nasara ba. To amma kaddarar Allah ta riga fata cewa sai su wahala, sai sun ji ba daɗi, sai sun kasa bacci, sai komai ya rikice musu. Tun daga ran da ya faɗi kan maganar da ya faɗa har yanzu bai iya bacci ba, kullum cikin tashin hankali yake. To riba me ya ci? A inda kake tsammanin ba wanda zai daga ma yasa, a daga ma yasa, a ci maka cin mutunci. Dan me zaka taba wanda ba a isa a taba shi ba? A nuna ma dan me zaka taba wanda ba a isa a taba shi ba? Baya nan, abin da kai ba zai shafe shi ba, ba zai zamo tabo ba, ba zai taba komai ba. Amma dan me tana jin zafi, kowa yana jin zafi, dan me zaka taba wanda ba a isa a taba shi ba duniyar nan a zauna lafiya ba? Ma'ana ana koya maka hankali kenan. Duk duniya ko ina taro wannan ana zanga-zanga, ana kaza kaza, ana saboda me? Saboda shi ya shigar ya sa kansa abin da ya ɗauko ma kansa abin da ya fi ƙarfin shi. To yanzu zai samu darasi cewa lallai ya taba wanda ba a isa a taba shi a kwana lafiya ba, tare da cewa kuma ba taba shi aka yi ba, ba abin da zai shafe shi.
Kanat hijratuhu lid-dunya, wanda kuma ya kasance ya yi hijirarsa ne domin duniya, wato shine muka ba da
Ba maganar wace ce gaskiya, maganar wace ce ke da ɗaukaka, maganar wace ce gaskiya? To ashe ba da shi ake ba, da wa ake? Da ni da kai da wane ne da wane da wane ne. Shi ne wannan, shi ne kai ma kake jin zafi. Dan me aka yi wannan? Kace Allah ya la'ance shi, Allah ya tsine mishi, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Amma in ba haka ba, ai dama la'ananne ne, tsinanne ne, ko ka fada ko baka fada ba, Allah ya la'ance shi, ya tsine masa. Ba haka ba ne ba? Eh.
Da ya niyya ne. Sakamakon aikinka, ladan da Allah zai baka ya danganta da abun da kai niyya domin shi. Kamar waɗannan wanda.